Jama'a masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wani sabon shirin na labaran ƙirƙira wadda One Arewa TV ya ɗauki nauyin kawo muku. Har yanzu dai muna cikin littafin nan ne mai suna Kuskure Ɗaya Tak, wadda Asma'u Muhammad Inuwa wato Husna ta rubuta. A shirin da ya zo kafin wannan, mun tsaya ne a daidai inda take cewa, "Kin gani ma Adda, gashi ya lafa har bacci ya ɗauke ta." A nan muka tsaya, yanzu za mu ci gaba. Likita ya ƙaraso cikin jikin gadon, ya yi ɗan dube-dubensa, sannan ya girgiza kanshi, "Sai haƙuri, Sista Aisha." "What? Doctor, kana nufin ta rasu?" Adda Aisha ta faɗa a firgice. Ni ma a firgicen na miƙe ina girgiza kai. "A'a, ƙarya ne, innata ba za ta min haka ba, ba za ta tafi ta bar ni ba." Da ƙarfi na shiga jijjiga ta ina faɗin, "Inna, ki farka, ki farka don Allah mana." Adda Aisha kam tunda ta jingina da bango ko motsin girki ban ga ta ƙara yi ba, ashe su ma ta yi. Ihu da surutan da nake faman yi su Umma suka ji. Shi ya sa suka garzayo ɗakin gaba ɗayansu cikin yanayi na tashin hankali. Babanmu shi ya fara isa ga jikin gadon inna, inda nake riƙe da ita har zuwa wannan lokacin. "Ka gani ko? Ka gani yaya? Sai da na faɗa maka cewa ta zo ne ta ƙarasa ta," cewar babanmu cikin kuka. Tun da uwata ta haife ni, yau ne karo na farko da na ga babanmu yana kuka irin haka. A kiɗime na miƙe, "Ta ya zan kashe inna baba? Innata tana nan bata mutu ba, don Allah ka daina kira mata mutuwa." Daga faɗin haka jiri ya fara ɗiba na, ji kake yaraf na zube a ƙasa. Farkawa ne na ganni a ɗakin Umma, mutane na kewaye da ni. Jin abin nake tamkar a mafarki, wai innata ta rasu? Da hanzari na miƙe, muka yi ido huɗu da Adda Aisha, ta yi saurin riƙe ni. Hawaye masu zafi suka gangaro daga idanuwana. Na dube ta. "Adda, innata na nan ko?" Shiru ta ta zuba mini idanu, sannan ta girgiza kanta. Ta tashi za ta fita, na riƙo ta ina jijjiga ta. "Ki bani ansa Adda, don Allah ki ce min likitan nan ƙarya yake, innata na nan." Bata bani amsa ba, sai ma durƙushewa a wajen da ta yi, ta rungumo ni ta saki wani irin kuka mai ban tausayi. Wani irin shashanci ne kenan Aisha? Ke da zaki rarrashe ta kuma shine zaki tasa ta gaba kuna kuka?" Cewar ya Munir. Hannuna ya kama ya nufi ɗakin su da ni. A kan katifa ya zaunar da ni ya shiga share min hawaye, gami da yi min nasihohi masu ratsa jiki kan muhimmancin yadda da ƙaddara da kuma ita kanta mutuwar. Yana gama bayanansa na fashe da kuka na ce, Ya zan yi da raina ya Munir? Inna ta tafi tana fushi da ni. Gashi baba cewa ya ni ce na kashe ta. Yanzu kowa ma haka yake kallo na. Kai ma na san kallon da kake yi min kenan. Ka yarda da ni ya Munir, wallahi zargin da baba yake yi min ba haka ba ne. Ta ya zan kashe innata? Ƙara damƙe hannuna yayi. Ƙara damƙe hannuna yayi. "Ki kwantar da hankalinki, inna bata mutu tana fushi da ke ba. Da kunne na ji lokacin da kuke magana inda take ce miki ta yafe miki duniya wa lahira. Kin ga ko da tana fushi da ke ai ba za ta faɗa miki hakan ba. Maganar baba kuma ki bar shi, a yanzu yana cikin fushi ne, shi yasa yake faɗin haka. Babu wani mai yi miki irin wannan kallon, kada ki tashi hankalinki." Na share hawayena na ce, "To, an kai ta ne?" "A'a, yanzu dai za a kai ta. Ana shirya ta ne, kuma ina ga sai mutanen bal sun iso ma za a yi mata sallah. Yayi Iro shi ne ya tafi sanar musu." "Ka kai ni na ganta don Allah, ka taimaka min ya Munir, duk cikin kuka nake waɗannan maganganun." Girgiza kanshi ya yi, "Sai kin daina kukan nan da kike yi, domin kuwa ba shi da wata fa'ida. Masifa kike janyo mata ke baki sani ba. Sam irin wannan kukan bai halatta ba a addinance, ki daina kin ji?" Hannu na sa na toshe bakina na ce, "Na yi shiru. Na yi shiru ya Munir, ba zan sake ba, ka kai ni na ga innata don Allah." A ɗakin baba aka ajiye ta. A lokacin da muka shiga kuwa har an gama shirya ta. Baba, Umma da wata 'yar uwar innata da ke nan Bauchi su muka tarar a cikin ɗakin. Muna shiga na ji wani kuka mai ƙarfi ya ƙwace min. Ina haɗa idanu da ya Munir na ga ya tamke fuska yana girgiza min kai. Na fahimci me yake nufi, don haka na sa hannu na toshe bakina a ƙoƙarina na haɗiye kukan da nake yi, amma me? Ina ƙarasawa inda innata ke kwance cikin likafani, wani kukan ya kuma ƙwace mini. Dole Umma ta ja ni zuwa ɗakinta tana rarrashi na. Wannan kenan.
Ranar da innata ta yi kwanaki 2 da rasuwa, ranan ya Abdul ya dawo kasantuwar bai ji da wuri ba. Kun san a wancan lokacin babu wayar hannu sai dai irin wayar tafi da gidanka ɗin nan wacce ake ajiyewa a gida ko ofishi, kuma a hakan ma ba kowa ne ke iya mallakarsa ba sai wane da wane. Hanya mai sauƙi ta tura saƙo a wancan lokacin shine ka rubuta wasiƙa ka kai gidan waya, su kuma za su bi adireshin da ka rubuta su isar maka da wasiƙarka zuwa inda kake da buƙata. Mutanen Bal a ranar da aka yi rasuwan suka iso, sai da aka yi sadakan bakwai sannan suka ɗauki hanyar komawa. Wani abin da ya ɗaure min kai gami da razana ni shine inda su Inna Fure, dangin innata, suka riƙa nuna min halin ko in kula. Ni kam ma sai na ga kamar tsorona suke ji a yanzu. Wani babban tashin hankalin da ya kuma riskar mu shine cikin motoci ukun nan da suka taho daga Bal don yi mana ta'aziyya, hatsari ya ritsa da guda ɗaya daga cikinsu. Ko mutum ɗaya babu wanda ya fita a wannan motar da ransa. Cikin waɗanda suka rasun har da Inna Fure da Innaji, wato maman innata. Hatsarin ya afku ne a lokacin da suka ɗan wuce Mararraba da kaɗan. A ranan su baba suka tarkata suka yi Bal. Sai da aka yi kwanaki 3 sannan suka dawo. Ni kam a wannan lokacin idan mutum ya ganni sai ya zaton cewa na kwanta jinya ne har na tsawon shekara guda ko kuma fiye da hakan ma. Saboda tsabar ramar da na yi. Dama gani baƙa sai kuma na ƙara baƙin. Abin har babu kyan gani. Da mutum ya kalle ni sau ɗaya ba zai so ya ƙara na biyun ba. Washegarin ranar da suka dawo da daddare misalin ƙarfe 7:30 na dare, Baba babba ya sa aka yi kiran babanmu a ƙofar gida. Dama can shi in ba wani babban dalili ba bai cika shiga cikin gidanmu ba. Idan ya gama ne ya tsaya a zaure. Bayan baba ya shigo kuma sai Umma ta fita. Ita ma bata daɗe ba sai ga ta ta dawo. Na san da hakan ne saboda a ɗakin Umma nake zaune, don tun da aka yi mutuwar nan na ƙaurace wa ɗakina na koma kwana a ɗakin Umma. Ita kuwa in banda tattalina da nuna mini kulawa fiye da yadda take yi a da lokacin da innata ke raye, babu abin da take. Kai, zan iya cewa duk gidan nan idan ka ɗauke babanmu kowa yana nuna tausayawar shi a gare ni. Ummu bata jima da shigowa ba, tana kan lallaɓa ni na ci abinci sai ga baba da ya Abdul sun shigo. Tun da abin nan ya faru ko abinci bana iya ci sai an saka ni a gaba nake iya tsakuran ɗan kaɗan na kai bakina. Kuma ba kowa ke yi min haka ba sai ya Munir da Umma. Yau kuwa tun da na tashi da safe ma ban sanya sha idanuna ba. Zan yanke hukunci kuma bani son wani a cikinku ya yi min jayayya. Hasali ma bani son kowannenku ya ce da ni uffam, domin kuwa dukkaninku a ƙarƙashin ikona kuke. Baba ya faɗa cikin dakakkiyar murya. Yaya, wato baba babba, tamkar mahaifi yake a gare ni, domin kuwa bayan rasuwan iyayenmu shine ya maye min gurbinsu. Yakan sadaukar da farin cikinsa don kawai ya faranta mini rai. Wannan yasa nake matuƙar ƙaunarsa game da ganin girmansa fiye da zaton mai zato. Bai taɓa bani umarni kan abu na ƙi yi ba, sai dai a wannan karon ya zo min da wani abu wanda sam ba zan iya yi masa ba. Ya yi shiru na ɗan wani lokaci sannan ya ci gaba da magana. Ya umarce ni da in janye ƙudurina na cewa lallai sai Lubabatu ta bar gidan nan. A cewarsa hakan ba zai haifar da ɗa mai ido ba. Idan har na kore ta ba mu san inda za ta nufa ba, kuma wai hakan na iya zamowa sanadiyyar ƙara lalacewarta. Ni kuwa na ce to menene kuma ya saura a wannan batun lalacewa? Ta ma je duk inda za ta mana, ni dai hakan bai dame ni ba, amma sam yaya ya kasa fahimta ta. Na dai amsa ne kawai ba don na amince ba, don kuwa gidan nan tabbas sai Lubabatu ta bar shi. Ni tunani da na yi ma in bar ta zuwa safiya, amma abin ya daɗa tunzura ni, don haka a yanzu za ta fice mani daga gida. Umma ta buɗi baki za ta yi magana, baba ya dakatar da ita ta hanyar ɗaga mata hannu. Ni kuwa in banda shashsheƙar kuka babu abin da nake yi. Muryar baba da na ji inda yake cewa, ke Lubabatu maza miƙe ki kama gabanki. Ina gargaɗinki da kada ki kuskura ki je wajen wani nawa. Har abada bani son na ƙara ganin fuskarki. Ina son ki yi nesa da ni da kowa nawa. Sannan ko da labarin mutuwata za ta riske ki, to ban amince ki zo kan gawata ba. Idan har kika zo kuwa, Allah ya isa ban yafe miki ba. Yana gama faɗin haka ya miƙe, har ya kai bakin ƙofa ya juya ya kalli Umma da ya Abdul ya ce, Ban yarda da ku sanar da kowa wannan abin da ya faru ba. Ita ta tattara ya nata ya nata ta bar gidan nan don kanta. Ita ta tattara ya nata ya nata ta bar gidan nan don kanta. Wannan shine amsar da za ku ba duk wanda ya tunkare ku da maganarta. Ban tsaya ɗaukan komai ba, na miƙe zan fita. Umma ta riƙo hijabina tana kuka. Babu inda za ki je cikin daren nan Lubabatu. Ki ƙyale shi, ya hau dokin zuciya ne kawai, amma ni na san zai sauko. Na share hawayen da ya gangaro min na ce, na gode sosai da karamcinki Umma, amma ki sani ya zame mini dole in tafi, don kuwa hakan ne kaɗai zai kare ni daga faɗawa cikin la'anta da kuma fushin baba. Riƙo ni ta kuma yi a karo na biyu. Babu fa inda za ki je, na faɗa miki. Wai me yasa kike da taurin kai ne? Yanzu zan tura yayanku gidan yaya babba ya sanar da shi abin da ke faruwa. Bata kai ga ƙarasa magana ba, Babu ya leƙo cikin fushi ya ce da ita, da kyau, a da kyau Zainabu. Wato kina so ki nuna min cewa ban isa na saka doka a gidana abi ba ne ko me? Wai shin yarinyar nan ‘yarki ce ko ‘yata? Tabbas ‘yarka ce, sai dai kuma ina son ka san cewa yadda kake da hakki a kanta, haka ita ma take da shi a kanka. Kuma wallahi muddin ka zalunce ta sai Allah ya saka mata. Wannan abin da kake shirin yi mata zalunci ne, kuma wallahi na maimaita maka Allah ba zai barka ba. Tana gama faɗin haka ta saki hannuna ta shige uwar ɗakinta tana kuka. Shi ma ya Abdul miƙewa yayi ya fice abinsa. Ke zo ki wuce, muryar baba ta dawo da ni cikin hayyacina. Har ƙasa na durƙusa na ce zan tafi kamar yadda ka buƙata baba. Don Allah ka yafe min dukkanin laifukan da na yi maka. Ina faɗin haka na miƙe na nufi hanyar fita daga gidan ba tare da na tsaya jin abin da zai ce ba. A daidai bakin ƙofa na ji an riƙo hannuna. Ina waigawa muka yi ido huɗu da ya Abdul, na yi saurin sunkuyar da kaina ƙasa. Ki zauna a ɗakina, idan ya so gobe da safe sai na je na sanar da baba babba. Girgiza mishi kai ne na ce don Allah kada ka hana ni tafiya ya Abdul. Ba ni son a takurawa baba zama da ni. Ka bar ni na bi umarnin da ya bani. Bai iya ce da ni komai ba illa damƙo hannuna da ya yi, ya damƙa mini kuɗi wanda ban san ko nawa ba ne. Ya ce ki yi mini alƙawarin cewa za ki kare mutuncinki a duk inda kika riski kanki Luba. Ki min alƙawarin duk rintsi, duk wuya ba za ki sake aikata irin kuskuren da kika aikata a baya ba. Cikin kuka na ce na yi maka alƙawari ya Abdul. Daga nan muka yi sallama ya shiga gida, ni kuma na kama hanya ba tare da na san inda na nufa ba. A bakin titi na zauna na yi zugum ina tunani, ni yanzu ina zan nufa? Wa nake da shi da zan tunkara a cikin wannan dare? Uncle shi kaɗai ya faɗo mini a rai. Na san shi kaɗai ne ba zai guje ni ba cikin kowane irin yanayi na tsinci kaina. Na yi wannan tunanin ne a lokacin da na tuno zuwan da Jamila ta yi shekaran jiya gidanmu don yi mini ta'aziyya, inda take bayyana min cewa jiya da ta je makaranta ta ga Uncle ya wani ƙara kyau. Surutu dai barkatai da yake an dawo hutu. Kasancewar a wannan lokacin ina ta kaina shi yasa ban wani saurare ta ba. Ƙarar hon da ɗan acaɓa yake yi min ne ya sa na dawo hayyacina daga duniyar tunanin da na lula. Tafiya ne Hajiya? Gyaɗa masa kai na yi sannan na miƙe na yi masa kwatancen inda zai kai ni. Ban wani tsaya ciniki ba, na ɗale muka soma tafiya. Tafiyar mintoci kaɗan muka yi sai gani a ƙofar gidansu Uncle. Yadda ya Abdul ya damƙa mini kuɗaɗen nan, haka na damƙa su ga ɗan acaɓa ba tare da sanin ko nawa ba ne. Hajiya, Hajiya, ya ƙwalla mini kira a lokacin da nake daf da shiga cikin gidan. Waigowa kawai na yi ba tare da na ce da shi uffan ba. Dama kuɗaɗen da kika bayar ne sun zarce kuɗin da na dawo da kuɗin da na kawo ki. Na san ke ma mantuwa kika yi. Ya ƙarashe maganar tasa yana ƙoƙarin saukowa daga kan mashin ɗin. A'a, je ka da su kawai, na bar maka. Zai ƙara yi min wata maganar na kutsa kai cikin gidan na bar shi a nan wajen. Tamkar rana haka na iske tsakar gidan nasu. Kowa ka gani harkar gaban shi kawai yake. Masu karta na yi, masu hira da samarukansu, masu girki kai ga su nan dai birjik. A ɓangare guda kuwa ga fitilu nan waɗanda suka haskaka tsakar gidan ya yi tar da shi. Ko sallama ban yi musu ba, sanin cewa bai zama dole a amsa mini ba. Kai tsaye ɗakin uncle na nufa. Sai me? Ina ɗaga labulen na yi ido huɗu da abin da ya girgiza ni.
Wanda ya sa na saki wani gigitaccen ihun da ban shirya ba. Na yi kansu da gudu, sai dai kafin in kai ga aikata ƙudurin nawa, tuni uncle ya yi maza ya cafke ni gami da dalle ni da mari. Dafe kunci na na yi, na dube shi. Uncle, ni kamara saboda wannan 'yar iskar maciya amana? Wai me kika gani ne, Hajiya? 'Yar jarida ta tambaya a gaggauce. Hajiya Luba ta yi murmushi. Ke dai bari. Uncle na taras suna aikata masha'a tare da wata wacce ba zan taɓa mantawa da cin amanar da ta yi min ba. To jama'a, a nan muka tsaya? Yau ma a nan za mu dakata. A shiri na gaba za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Kar ku manta, ku yi subscribing One Arewa TV, ku yi sharing, ku danna ƙararrawa, sannan ku yi liking. Na gode.
Alhaji, ya naga ka faka, ina za ka kai ni haka?
Zan kai ki gurin da ba za ki taɓa dawowa ba har abada.
What?
Wai kai da kake wani maganar wani sana'a, wace sana'ar? Da koko a caɓa. Ka gama zagaye gari da duk abin da za a yi, a zuwa ɗauki ₦200 a ɗauka ana baka.
Kowace munafuka ko munafiki ba tsoron shi nake ji ba da ba zan yi magana a gaban shi ba. Ki sani Nana, ina da buri a kanki. Ke ba matan talakawa ba ne.
Nana, kin fi kowa sanin ina son ki, kuma zan iya aikata komai a
A'a, kadda ka ce haka. Na ga alaman baka shirya ba. Ka je ka, in ka shirya, ka dawo.
Dama na gaya miki, ga shi rabonki ya tsala.
Wai me ke faruwa ne?
Wai wannan mai macacciyar zuciyar ne zai fike ni.
An gaya masa jaka aka kawo masa da zai taɓa ki?
Gane min hanya dai, wai makaho ya so gulma.
Mayu ne. Kai kuma, kai maza kai sadaka kuliya a babban rana. Za ka samu kuɗaɗe masu yawa. Za ta raga-ragage.
Ka san abin da ya sa ranka ba zai ɓaci ba?
Saboda na fi ƙarfin su mana, kaka.
Da zuciyar ta mutu.
Kan bala'i.
What? Me ya faru?
Me yasa da ki kawo ni inda almajirai suke yin bara a walakanta ni?
Bara kuma?
Zattansa mu mabarata ne ya ba mu abinci.